Wannan masifa da muka gani tana faruwa arewacin Najeriya, ya kamata mu dawo cikin hankalinmu. Wato inda ake so a tike su jaruma Hausa, so suke su tuƙe yau su ga Bahaushe da Bafulatani suna yaƙar juna. A lokacin da ƙungiyar CAN da maƙiya musulunci na zahiri da baɗini za su koma gefe suna jin daɗi, sun samu abin da suke so. An cinno mana fitinar Boko Haram, ta ci rayukan da sun fi 10,000 mutumin da aka kashe. To an cinno mana bandit yanzu tana nan tana cin rayuka. To har yanzu ba a gamsu ba, sai an kai lokacin da aka ga mun fara yaƙi tsakaninmu. Kuma insha Allahu wannan rana da za a yaƙi tsakanin Bafulatani da Bahaushe ba za ta zo ba. Ba za ta zo ba da izinin Allah. Kuma muna ga al'umma Hausawa musamman, waɗannan Fulanin daji ba su kai 1 bisa 10 na Fulanin Najeriya ba, ba su kai ba. Yadda suka zama fitina ga Hausawa, haka suka zama fitina ga 'yan uwansu Fulani. Ana ganewa? Ba wanda suka bari. So duk yayin da mutum, ai magana son zuciya muke ko, duk yayin da mutum ya sauka daga kan addini, haka yake komawa, sai ya koma tamkar dabba. Idan ba mutum ya siffanta kanshi da dabba ba, ta ya za a yi ɗan shekara 70 har ka iya ɗaukan abun bugu ka bige shi? Idan aka ce dattijo ya shekara 70, manzanmu Annabi Muhammad ya ce daga cikin waɗanda Annabi ya ce a girmama, ya ce wa ikrami zai shaibal muslim, da girmama musulmi mai furfura, dattijo mai furfura, da ka gan shi ka girmama shi. Bare kuma wanda yake da dubun dubatan al'umma a bayansa, jagora ne, shugaba ne, uba ne, dattijo. Ku zo ku yi ta dukansa har ku fitar da jini a jikinsa, daga ƙarshe har ku hallaka shi. Kai ka san wannan matsalar da ka gani, to matsala ce fihi ma fihi, akwai manufar da ake da ita. Don haka muna roƙon Allah ta'ala, masu neman su haɗa mu fitina, kar Allah ya ba su nasara. Shi dattijo Allah ya ji kansa ya gafarta masa, Allah ya sa ƙarshen wahalarsa kenan, Allah ya sa ƙarshen wahalarsa kenan. Waɗannan Fulanin daji, duk da na ce kada Allah ya shirye su, wani malami na ya kira ce ai ba a haka, ba za a ce kada Allah ya shirye su ba. Na ce to ni dai kam na daɗe yana musu addu'a, amma na ga ba su jin addu'a. To har yanzu ba za mu gushe muna cewa in masu shiryuwa ne waɗannan ɓarayin daji, Allah ka shirye su. Idan ba masu shiryuwa ba ne, Allah ka halakar da su, ka tsara al'umma daga sharrinsu, ka zaunar da mu lafiya. Abu na uku, na'am, shekara sama da 70. Don Allah jama'a mu duba, duk wanda aka ce maka ya shekara 15, ya baka shekara 15, yana iya haihuwarka. Ana ganewa? Bare wanda ya shekara sama da 70, har ka iya ɗaukan abun bugu ka bige shi, har ka ɗauki mari ka ɗora masa a ƙafa. Wannan tsokana ce, ana son ne a hasala wata ƙabila don ta faɗa da mai da wata ƙabila. Mu riƙa kulawa. Ana ganewa? Yawwa, shi yasa in kun lura, shugaban Miyetti Allah na ƙasa ya jajanta kuma ya yi ta'aziyya, domin abin nan ba ana yi ba ne da yawun Fulanin su suka ce aje a yi. A'a, wasu 'yan iskan gari ne wanda ana samun su a kowace irin ƙabila. Ana ganewa? Ba wanda ya sa su, wannan rashin mutunci ne. Don haka muna roƙon Allah ta'ala, in masu shiriwa ne Allah shirye su, in ba masu shiriwa ba ne Allah kai mana maganin su. Arewaci da muke fama da matsala, Allah ka zaunar da mu lafiya. Ɗazu muke gani akwai ɗaya daga cikin manyan ƙasa, wato mai girma NSA Alhaji Nuhu Ribadu, shi ma surukarsa Allah ya mata rasuwa. Ɗazun nan aka yi sallah a nan babban masallacin ƙasa. To muna roƙon Allah ta'ala ya jikanta da rahama, Allah ya gafarta mata, Allah ya yafe mata, ya sa aljanna ce makoma. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba danginta da ƴan uwanta na kusa haƙuri. Shi kuma Alhaji Nuhu Ribadu muna masa ta'aziyya, Allah ta'ala ya ji kan wayanda suka gabace mu, Allah ya yafe musu. To za mu ci gaba daga darasi na.